Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Hira kenan ta musamman wadda ni Bilyamin Zakariya Abdulwarakat Ayagi zan gabatar da ita tare da babban sha'iri kuma fasihi wanda aka ga jiya aka ga yau a yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato Alhaji Bashir Dandago, a gidansa da yake unguwar Gaida, gidan Fadimatu, a yau ranar Alhamis 30 ga watan 6 na shekara 2022, daidai da 1 ga watan Zulhijja na shekara ta 1442. Sai dai salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To da farko za mu so mu ji tarihi a taƙaice na rayuwa kenan.
To alhamdulillah, kamar da aka ambata mai gabatarwa, suna Bashir Abubakar Ɗandago, wanda aka fi sani da Bashir Ɗandagon kai tsaye. Ni an haife ni a wani babban gida da ake kira gidan Rafi a unguwar Ɗandago. Abin da sani cewa babban gida, ko yanzu aka shiga cikin sa a samu kusan mutum 1000 a cikin sa har zuwa yanzu, banda wani muka watsu zuwa unguwanni da garuruwa. To babban gida ne fitacce a gida, ana kiransa gidan Rafi. To an haife ni a cikin wannan gida a shekara ta 1965, wato a turanci 1965 kenan, wanda kwanan nan 'ya'yana suka min birthday ɗin cika shekara 54 ne ko da nawa da shida da shida suka yi kwanan nan. Saboda haka akwai karatu. Sunan mahaifina kamar da aka mata sunansa mahaifina Abubakar, kuma akan yi masa wani kirari da karya mai 'ya'ya ba kwankwasa maki ƙofa, saboda yawan 'ya'yan da Allah ya bashi da kuma girmansu da girman da ake gani nasu. Saboda ni ƙarami ne ma a cikin 'ya'yan da ya haifa. Saboda na yi rayuwa ta a nan ɗan dagon gidan Rafi, kuma na yi karatu na addini, na samu Alƙur'ani a makarantar Malam Tayo da ke unguwar Yar Mai Shinkafa Madungu da ke nan bayan gidan Sani Bahar Daura. Sannan na samu wato wasu littattafai da dama. Allah ya lamunce min na buɗe littafi a gaban Malam Kabara, Allah ya jaddada masa rahama. Na yi karatu a wajensa, na buɗe littafi, alhamdulillah. Ba da wannan na sake bibiyar wasu littattafai da dama a hannun malami na, musamman abin da ya shafi harkokin yabo da makamantan wannan, wato wajen Malam Ɗan Yaro, Ahmad Ɗan Yaro Sagagi, wato shugaban ƙungiyar Huddaman Nabi, Allah ji kansa. Na samu wasu karance-karancen a wajensa. Alhamdulillah, abin da ya shafi ɓangaren yabo kamar Albarda da sauran littattafai suka shafi madahu, na karanta su a hannun wani yaya na ya ce wasa Gali Ibrahim Ɗan Dago, wanda da mahaifina da mahaifinsa uwarsa ɗaya ubansa ɗaya. To na ɗan yi karatu da dama da shafi wannan, wani barin kawo su ba. To amma ɓangaren boko kamar karatun zamani, na yi karatu na a Ɗan Dago Primary School. Kuma bayan na gama Ɗan Dago Primary School a 1981, na gama Ɗan Dago Primary School, na tafi zuwa Aminu Kano Commercial College da ke tana lokacin tana Aminu Kano, tana Kano Community Commercial College. Na shige ta a 1981, na kuma hatta mata a 1986. Ɗaya daga cikin abin da na samu na tsaikon karatu na a lokacin shine lokacin na gama karatu na jarabawa ta ƙarshe ta Hausa, da kayan makaranta da jakata a rataye, na dawon da mahaifina ya rasu a gida. Saka Allah ya mun wannan jarabawar, sai zama cewa na shiga wani hali, wani karatun ya ɗan dakata mun zuwa wani lokaci. Amma daga baya na sake kaɗe takarduna, na sake shiga FCE, na yi karatun diploma a public administration, mai da Hausa kenan, hulɗa da jama'a zan ce kenan ko na yi babbar diploma ma akan wannan sashin. Sannan kuma to bayan na gama wannan karatun shine aka duro, kuma dama ina cikin yi ana yi harkar yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din. To haka muka duro a rayuwar har zuwa yanzu. Bangaren tambaye ka ɓangaren karatu kenan insha Allah.
To an ce an yi karatu a gurin Malam Kabara, Amirul Jaishi kenan. Allah ya da rahama a gare shi. Ko za a tuna littafi ko fannin da aka karanta a gabansa?
Eh, gaskiya ne. Babban abin da na fi ruwa a karatu a kan shine matakin farko da ake cewa don mutum zai tashi ya san ahalari, ya san ƙawa'idi, ya zama matakin sa na farko tun yana ƙarami. To aka kasancewa ina ƙarami, abubuwan da na karanta a wajen sa wa'annan na fara buɗe littafi in nemi fatawa a kansu kuma a bani.
Saka na samu abin da na samu a kai. Sannan na samu hadisai, karatun hadisai da dama kamar Sahih har da Muslim. Na karanta wasu wannan karatu na zauna a karanta al'umma a ƙaru. Na yi karanta littattafai da yawa da malam, amma wa'annan na buɗe littafi na karanta tare da shi, da wasu littattafai wanda ba zan iya kawowa ba a yanzu da sauri gaskiya. To yin shi ne karatun da muka yi a nan ɓangaren.
Mu kuma batun tun da an faɗi tarihin rayuwa, magana aure, iyalai, ‘ya'ya da jikoki yanzu za su yi nawa?
Alhamdulillahi, ina ɗaya daga cikin wanda a cikin sha'irai na fi kowanne sha'iri wanda na bincika dai ban san na ɓoye ba, wato yawan zuri'a. Don ni mata na huɗu, na riƙe mata huɗu sama da shekara 10. Saboda haka amma yanzu ina da mata na guda uku ne, kuma ina da 'ya'ya 25 masu rai, kuma na binne guda biyar. To in kai lissafi kaga na haifi 'ya'ya 30 kenan. To na binne guda biyar, yanzu 'ya'ya 25 nake da su masu rai. To yana daga cikin abin da ke gode Allah da su cewa ina da yawan 'ya'yan, kuma sannan Allah ya bani 'ya'yan a ciki ina da sha'irai guda 17, dukkanin su mawaƙa ne na yaban manzo Allah a cikin su, sha'irai ne guda 17 a cikin 25. To wannan su ne magana 'ya'ya da aure.
Allah ya musu albarka.
Amin, sauran manzo Allah.
To ya aka yi aka tsinci kai a matsayin sha'iri, gada aka yi ko koya aka yi?
In to sigogi zan iya cewa na gada. To wani sigogin kuma zan ce wato na karanta a wajen malamai na. Na karanta a wajen malamai na. Saboda akwai ɓangaren gadon da na faɗa, mahaifiyata tun da tashi a rayuwata ko niƙa take yi irin nan da ko daka take yi, ba ta da yin abubuwa da wuce baitoci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, baitoci na faɗakarwa. To a nan nake tsinta ta ɓangaren sai ce to na gada saboda mahaifiyata. Anan wasu baitocin zaka kirkira kanta ne, waɗansu kuma zaka ga na magabata ne take karantawa idan tana irin wannan aikace aikacen. To kaga tun muka tashi haka muka tara ana yi. Kuma alhamdulillahi mahaifinmu shi ma a wannan sashin na san shi, na kuma san irin ƙoƙarinsa akan abin da shafi harkokin madahu na harkokin kasidu na magabata. Saboda kaga a nan zan ce na gada. To amma a aikace da na koyi na zama fada harkokin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine na tashi rayuwata ne a gidan Kadiriya. Na tashi rayuwata a gidan Kadiriya. Ba zan manta ba lokacin da yake tafiya ni gidan mu kaf da Tijjani babu Kadiriya guda ɗaya. Duk wannan yawan da na gaya maka yawan su har zuwa yanzu babu Kadiriya guda ɗaya, ni kaɗai ne. To wannan Allah shi ya so ya san yadda ya sirka ne ajiye a nan wajen. To tun lokacin ina zuwa hallara, ni mai jan hallara ne ma. Wato da hallar da ake yi sai irin su Jamilu Shekaru sun san wannan, irin su Sharif, Allah ya kara lafiya nan da ransa, sunan yake kwanta mu, Sharifi dai na nan wajen Dala. Yawwa, dukkanin su sun san tafiya ta akan hallara ta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka ina zuwa ana matashi a tashi a bani hallara na ja. Saka irin wannan yawace yawacen na hallara, to ka san ita harka ce ta jin kasiyan kasidu na magabata. Saboda haka har ya zama cewa muna yin kasidu na irin na Malam Kabara, na Hausarsa da na Larabcinsu da makamantan wa'annan. To wannan abin ya goge min harshe na da ƙoƙari na wajen sarrafa kasidu na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa da na tunkari harkar sai ta san cewa bata wahala ni ba. To ka ta inda na shigo harkar yabon manzon Allah ta wannan siga ce, sai zama cewa kuma Allah ya sa na riske ƙungiya ta farko ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Ushaku, sai zama cewa na shiga cikin ta tun kafa kowace ƙungiya. Ina alfahari da godewa Allah akan cewa duk wata ƙungiya ta yabon manzon Allah da aka buɗe ta a jihar Kano, to da ni aka buɗe ta. In ma an buɗe ta bana nan, to na san wani uzuri ne ya ja na gefe guda aka buɗe ta da ni aka, amma na san buɗe ta insha Allah.
To misali kamar tun ana shekarun ƙuruciya dai aka fara yaban kenan. Kamar ga Faruku yanzu da yake kusa da mu, ina ga yana wurin shekara 4 ake magana ya fara kasida. In an da ɓangaren kamar kana ɗan shekara nawa ake kiyasin ka fara ta haka ta kanka?
Akwai wanda suke ba za su ce ai Faruku ya wuce ni, na ce to na yadda dan ɗanka ya wuce ka ba laifi ba ne. Shi yana ɗan shekara 3 ya fara yaban manzo Allah, yana ɗan shekara 3, dan muna da bidiyo ɗin sa yana ɗan shekara 3 yana ƙarami, yanzu ko yana shekara 7 da wani abu ko kusa ya kusa kaiwa 8, kaga ya kalla ƙasar wajen shekara 4 zuwa 5 kenan yana yaban manzo Allah, girman ya fara samun sa, ya fara dagowa. Amma ni da girma na da wayona in dai fara harka yaban manzo Allah ne, to da wayona na fara yin harkokin tunda na amma da ƙuruciya. Tunda na faɗa maka ushaqun nabi na fara, ushaqu kuwa magana ta wajen shekara 40 ne zuwa 40 da wani abu ake magana. So kaga ina dan, za a iya cewa ina dan shekara 10 ban cika 20 ba na shiga harkokin yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake.
Allah ya saka alheri. Sai za a iya tuna waƙar farko wadda aka yi?
Ne wata waƙa ita ce farko a rayuwata, ita na rubuta ta, waƙa ce ta tauhidi.
Na'am.
Eh, na yi, ita ce waƙa ta farko ba na manta, amma ba ta buge a cikin waƙoƙi. Sai dai da ke wannan lokacin kwakwalwarmu tana yashi, in akwai kwanakin baya ma ana taro aka ce na jata, na ce zan yi sabuwar waƙa sai na jata. To akwai irin sa awali ya guda a wajen, dariya kawai suka so, sun san ba sabo ba ce, su sun san ta muna matasa. Eh, to ita akan tauhidi da na ita nake cewa bismillah Allah wahidin, sarkin da babu kamata sa. An shi na ana cewa Allah ne kawai Allah. To ina faɗa sarkin da baya yin bacci balle ya manta abin da ya, sarkin da baya, sarki mai ji da gani, mai jin, sarkin da ke jin diddiƙen sauro idan ya rarrafa, sarkin da ke ganin sahu na kiyashi idan yana tafiya, sarkin da ke to abubuwa ne ke kamar ta Allah. To wannan shine waƙa ta farko a rayuwata in Allah.
Zuwa yanzu An yi kasidu za su yi nawa kenan?
Na'am. Hakan tambaye ni irin wannan, to amma abin da na sani nakan faɗa shine a da lokacin muna yin waƙoƙi yana cikin ƙasar na tape recorder kenan, muna yin waƙoƙi ne da ka ba tare da taskancewa ba, har Allah ya kawo mu lokacin da muka fara taskancewa. To lokacin da na fara taskancewa dai sai na mai da ƙasar ina nakan sa D1, wato ɗan dago na ɗaya, D2 ɗan dago na biyu kenan, sai na kai D54, wato ɗan dago na 54. To daga nan na daina taskancewa waƙoƙi na cikin tape kenan. Wannan baya can ban taskance ba, kuma daga baya muka daina taskance saboda lokacin kasuna sun zama kala, an komo CD, duk kai ya rufe, abubuwa suna taɓata. Saka tsakanin CD kasunan mu sun bata da yawa. Saboda duk wani ji waƙa ta misali ta uwar sharifai sai ya ce a waƙa nan taka ta farko nake so. Na ce wace? Sai uwar sharifai, sai dariya. So na san kafin uwar sharifai na waƙa sama da 300 kafin na uwar sharifai. So kuma bayan ta zuwa yanzu na kusa dosar haka. Sakan na da waƙoƙi da dama wanda ba mu taskance su ba yanzu haka, to amma kuma muna ci gaba taskancewa yanzu haka na wanda muke da su yanzu haka.
Allah ya tsara.
Insha Allah.
To a ci wace ce bakan damiya?
To bakan damiya ta mutane akwai tawa, akwai ta mutane. Bakan damiya ta mutane ita ce wato uwar sharifai. Duk ina kewa in ban yi ta ba har zuwa yanzu ta yi shekara, uwar sharifai yanzu kimanin shekara ta 17 da ko 18 da yinta. Na yinta a 2005 ne. 2004 na yi ta, amma 2005 ta bayyana. Saka lissafin tafiya shekaran sun dan tafi, amma har yanzu in naje majalisi ban yi ta ba sai an kalle, sai an ce ina take. Idan ko ina so a gane ni to in yi ta za a fi gane ni. To kaga za a ce ita ce bakan damiya ta mutane. Amma ni bakan damiya ta kaina akwai armashin ado, armashin ado wacce ita na fi san abin da nake faɗa a cikinta. Wannan saboda san da nake waƙar na ga jama'a hankalinsu ma bai kai kanta ba, sai na ba wa su Faruku da shi da Qaribin Lahi suka buga ta. Saka su ma na yi ta, su ma sun yi ta, amma an fi sananta ma a bakin su yanzu. To armashin ado ita ce zan kira ta ni bakan damiya ta kaina, dan na san abin da na faɗa ciki. Amma ta mutane uwar sharifai ce. Wannan shi.
Amshin ita armashin adon fa?
Armashin ado cikar kyawu ga sansanin tsafta, faɗin matu mata da maza sana a bayanki. Ita ma faɗi mata akai. Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin sallallahu Allah.
To zuwa yanzu da aka yi shekara shekaru ana cikin da'irar yabo, kuma yanzu ba a fita ba. An ce uzure yakan sa wasu sha'iran ko su daina yi, ko kuma dai in sun yi ba ta karɓuwa, ko ya gashi har yanzu kai kana cikin da'irar.
Alhamdulillah.
Eh, ko menene sirrin da yasa har yanzu aka shiga studio sai a da sabo waƙa kuma ta daga haka?
To wannan sirri lamarin Allah shine ya bawa kansa sani. To amma ni nakan ɗauki wani abu guda ɗaya a cikin lamarin sirri na, shine ni wato har na gama harkar yabo na lafiya, har nake farkon harkar yabo na har zuwa rasuwar mahaifiyata, ba ni da wacce take min addu'a fiye da mahaifiyata.
Kullum kai mahaifiyata in ta kai ta addu'a sai ta ɗebi kuɗi ta wajen malamai ta ce gashi a yi masa addu'a. To baran manta ba, a cikin malamai na da nake mu'amala da su akan harkar ni ma da kana ce a yi mun addu'a akan kaza na faruwa. Akwai malami na Malam Ahmad dan Yara da ya taba gaya mun bayan ina karatu a wajensa, ya ce, "Malam Bashir, abubuwan da muka yi na addu'a Allah ya karɓa, ka daina tsoron komai, ba abin da ta same ka alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Saka wannan ni ina ɗaukan sirrin a matsayin zamana da mahaifi, rabuwata da mahaifina lafiya farko farko kenan. Dan mahaifina 1986 da ya rasu lafiya lau, ta bayyana cewa jarabawa da nace maka zan tafi dan na yi ta Hausa, kasa tafiya ne. So na san jikinsa yayi zafi. So kuma yana gadon asibiti a babban ɗaki a asibitin Murtala. Saka lokacin da nake tafiya jarabawa nan, sai da yayi na suka dinga faɗa, "Ka tafi, ka tafi." Mahaifin na ko magana bai, amma sai da ya daga hannunsa sama ya addu'a, sai aka ce, "To ga ne maka addu'a." Saka wanda suke kwance a gadon asibitin da yawanci sun daga hannunsu, aka yi addu'a sai ya shafa, sai mun haka ina mun alama in tafi. Saka sai an wani suka ce, "To an ci ya ce ka tafi." Sa'an na tafi na je wannan jarabawar a inna na dawantar da gawarsa. Saka shine abin da baka tarihi a yanzu. To kaga nasara ta farko kenan. Nasara ta biyu, mahaifiyata duk da ina ƙoƙari na, wato akwai ƴan uwa ta Hajja Nafi wacce tana zaune a asibiti tana kula ita, kwananta 17 tana asibiti ta rasu. Amma zargadiya duk abin da take buƙata a rayuwa na bi baya kenan, har ta zo ta kwanta asibitin nan ba ta magana, amma ran ta buɗe bakinta na ƙarshe ta kalla shi, ta ganta asibiti, ta ga tarin maganin take sha, ta ce, "Wannan aikin Bashir ne ko?" Ya ce shi ma Allah ya bashi masu yi masa, Allah ya masa albarka. Magana ta ƙarshe ta rufe bakinta kenan, ba sake jin magana ta ba. Saka sirri na zan iya cewa rabuwa da iyaye lafiya. Saboda shi yasa kowaye zai yake da iyaye a hana, zamu roƙe shi ya zauna ya bi su a hankali su rabu lafiya. Saboda wannan shine sirri na na wannan abin da ka tambaya a inda nake tsammani insha Allah.
Gaskiya ne. To, bari an ɗauko bakan damiyar mutane da ka faɗa, sannu uwar sharifai.
Na'am.
A iya ni dai fahimta ta, kafin ita yawanci kasidin da ake ana tsare mana na Fadima ne a ciki.
Salatu wassalam.
Ban kiyaye cewa ana ɗauko a mata waƙa su tun da guda kamar yadda aka yi. Ban sani wani ko an yi a baya Kiyaye.
Kafin ita.
Eh.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, an yi tukunan fara tambaya?
Eh, ai zan baran ce an dai a sha'irce ne a ce an yi waƙa an batar, to uwar sharifai ita ta ba kowa layin da ya fito. To amma na son gaya maka wani abu. Uwar sharifai ba ita ce waƙa da ta faɗi mata farko ba.
To.
Na yi akwai waƙar da na yi gaishe da shugaban matan Jannatu Fadima, ita ce waƙa ta riga uwar sharifai fitowa. To amma kasancewar ita lokacin kayan sautin zamani ma bai fito ba, saka ban buga ta da kayan sautin zamani ba, na farko kenan. Na biyun su kuma wato ban da Allah da shi ya riƙe sirrin da yasa ya riƙe ta. To ina yin uwar sharifai daga ba sai aka yanke shawara ita ma watan mai hana buga ta. Da na buga ta sai suka bata suna Faɗi mace biyu, amma a zahirin gaskiya ita ce ta farko. Eh, amma dai kamar da ka tambaya wannan uwar sharifai, duk wanda ya waƙa Fadima, to uwar sharifai ta taimaka masa wajen ƙara masa ƙarfin gwiwa. Sau a lokacin ana tsoron ma a dinga yawan faɗan wannan gidan, saboda an ɗauki gidan gaba ki an miƙa wa Shi'a, an ce duk wanda yake alaƙa da Fadima ɗan Shi'a ne kawai. Mu kuma gano cewa ba haka ba ne, duk wanda ya rasa Fadima, ya faɗi mata Zahra'u ya rasa ta, to yayi asara duniya da lahira. To wannan shine bayanin Allah yadda.
To menene da hankali ba a yi mata sukutun da guda, kai kuma a lokacin kawo kai mata?
To yana daga sirri inda a tambayi sharifan Kano, duk inda sharifi yake a jihar Kano, to in Allah ya so ya yadda, in dai matashi ne, to ya san Bashir ɗan tun a can baya. Ni dandalina, gidana, ofis ina, abokan zamana sharifai ne. Saka sharifai ba su da hijabi akan shigowa inda nake a wannan shekarun. Suna kuma nan suke zuwa a ci a sha a yi wasa da dariya. Saka idan suna damuwa da dama, sharifai suna nan a rayansu da dama suna nan. In suna damuwa, wani abu ya bata musu ko wani abu ya kina son su huce, kai tsaye ɗan da guske tawa su zauna tare da ni, mu sai kayan abinci mai ci, mu sha, mu wasa da dariya. Saboda wannan sirrin ina ɗaukar sa akan cewa wannan shi dinga nuna min hasken wato na faɗi mata Zahra, duk da yake muna da nasabar da ta shafe ta an ko, amma wannan sirrin shi ya dinga nuna min hasken abin, hasken abin, har Allah ya sa na wato na samu shawarwari daga wasu daga cikin sharafa'un cewa ya kamata a ce ai wannan na faɗi mata waƙa.
Gaskiya.
Eh, insha Allah, to har Allah ya sa na fitar da ita dungurungun ne wannan na faɗi mata Zahra waƙa.
To wani ƙalubale aka fuskanta da aka fitar da ita?
Ƙalubale, na samu ƙalubale da yawa. Dan ƙalubalen fito da uwar sharifai, wato har sai ta nemi za ta shiga tsakanina ma da wato ‘yan uwana da dangina. Saboda duk wanda ya tashi yana sanar da ‘yan uwana cewa ne Bashir Ɗandago ya koma shi'a. Ai shi'a yake yi. Na samu ƙalubale da yawan gaske akan cewa shi'anci nake yi, kuma an yi amfani da wannan damammakin an raba ni da wasu damammaki na akan ina yin shi'a din har zuwa ƙarshe ƙarshen halin da ake ciki zuwa yanzu. Akwai aikace aikace na wannan aiki nake na samun kuɗi, aka dinga karya su saboda me? Bashir Ɗandago shi'a yake yi. To amma uwar sharifai ita ce sila, duk wanda ya ganta ya ji ta, saboda abin da ya sa na yi ta, sai ya zama cewa an ɗauke ni, wato ana yaɗawa cewa shi an nake, sai ya zama cewa abin ya wuce Najeriya har ya tafi ƙasashen waje akan maganar cewa na tallafa wa shi'a ta dawo jihar Kano. Baran manta ba, na je aikin haji 2007, 2007 ne na je aikin haji, sai da aka ɗauke ni aka tafi ne Ummul Qura, jami'a ta Madina, aka aje ni. Daga ina na gano dama ana nema na tun daga hanyar tafiya. Duk inda aka je passport da me, ko Balarabiya ce ta daga passport ta juya, za a yi bincike a kansa. Ya ce dan Bashir Ɗandago, za ta faɗa sunana daidai. Na ce to, sai waɗansu suke ganin cewa kamar wata baiwa ce na ga cewa ni kuma zuciya tana bani a kona ba ƙasa. To a ƙarshe har inda ake tsayawa in za a tashi daga Maka a tafi Madina, wannan gate gate ɗin da ake sawa a tsaya a ci abinci ko a sallah, duk ina je in aka rufe su ne aka ce Bashir Ɗandago, sai su kan sa kawai ga su kalle ni. To dan sauka a Madina wata juma'a, baran manta ba, sai aka aiko da waɗansu mutane wanda su Hausawa ne, suna karatu a jami'ar wato Ummul Qura ta Madina. Suka ce ana buƙatar gani na. Aka ɗauke ni a mota aka tafi ni aka zauna da ni a jami'a. Aka yi mun tambayoyin cewa na tallafa wa shi'a ta dawo Kano. Saboda haka na ce musu ba haka ba ne. Suka ɗauko bidiyo, lokacin tana da wahalar magani, ba kowa ne yake ta ba, irin me ake cewa talabijin ɗin plasma ƙatuwa ta yi garu guda. Aka buɗe mu aka sako mu lokacin da Zakzaky ya zo Kano da lokacin da na gaisa da shi. Har suna fassara mun wa lokacin da na gaisa da shi ma ina ce masa na tuba abin da ne kaza da kaza. Na ce masa ni zan gaya muku tunda na ni naje, zan gaya muku duk abin da na faɗa. Hakika Zakzaky ya yi mun wani abu na girmamawa a wajen gayyata ta aka yi a matsayina, kuma za a gabatar ne a wajen, aka ce za mu gabatar dan uwanmu daga cikin ɓangaren Kadiriya, da haka a gabatar ne a wajen inda zo aka gayyace ni. Saboda da ni miki ne waƙan nan, shi malam Zakzaky da kansa ya zo ya min liƙi, jama'a suka min liƙi. Kuma zan iya cewa tun da nake taro a rayuwata ba an taɓa ganin ɗan adam yana min liƙi kamar wannan ranar ba. Saboda haka Zakzaky da kansa ya zo ya liƙa, Allah ya ji kamar turo da kansa ya shigo ya yi da makamantan wayannan. Saboda haka na je, sai ce a shigo a tako kafe ɗin nan zo inda yake. Saka na je muka gaisa. To a nan abin da yake gaya mun na gaya musu. Na da cewa yake ce, Malam Bashir, mu mun san kana da gudunmawa a cikin Ahlul Baiti. Saka laifin da kai mana baya, wannan ma za ka yi mana gaba, mun yafi. To wannan abin da ya gawa suka dinga dariya. Na ce to magana Fatima ta Zahra, duk wanda ya rasa Fatima to ya faɗa musiba. Sai ni abin da na sani, ko fa da Fafaroma aka kira ni ba ta kanki na aka ce zo ya bana na Fatima ta Zahra, zan janye yabe ta. Saka dan me ake mu hangen cewa dan na shiga wannan taron ya tabbata shi'a nake yi? Naji ina da halaka da shi'a ta soyayya Ahlul Baiti. Saboda amma ni ba kadire ne, kuma ina fatan kadiriya ba abin da ta min daga nan har in bar duniya a cikin ta nake. To abin da muka sha dinga da su kenan. Kuma alhamdulillah na samu wani suka kai kasa din nawa dan a ci zarafin nawa. Zuwan da ne kasan nan da niyyar a yi min wani mataki ne a kaina na wasu abubuwa, amma da na wayar da kai sai ya zama cewa har kyauta aka yi min ta manyan kuɗaɗe irin na can, na zo har gida na zo da su Najeriya. Saboda wannan shine shafin da ya shafi dalilin uwar sharifai da abubuwan da aka yi akanta da zarar tana jin tambayi kenan.
Eh, sosai kuwa. To bara mu ajiye maganar mu ɗau Kano garin masoya kan ma wuce ita ma tana da muhimmanci.
Gaskiya ne.
Kano gari na Masoyanka.
masoyan.
Me yasa aka yi wannan waƙa? Kai yan Zariya kai wani garin sai an yi son kai.
Ta yi gaskiya ne. Abin da na sani ne kuma na nake da alfahari shi shine idan ka faɗo Zaria, Zaria, Kano kasa gari na ne, Zaria garin zuwa na ne. Ina alfahari da wani abu guda: duk wani sha'iri da yake takamar sha'iri ne shi bai wa Zaria abin da ne mata a yaban manzon Allah ba. Saboda na zauna Duk da yanzu wata halaka ta ɗin yanki, amma na zo na da Sheikh Malam Usman Kusfa Zaria, kuma ina kyauta san kafin ya samu mawaƙin da ya masa waƙoƙin da ne masa, ban sani ba ko gaba gaban ma ta nesa, amma a baya ba a yi ba zuwa yanzu ko ba, duk da shi ba Tijjani ne, ni ba kadire ne, amma ya gamsu da ba shi da mawaƙin da ya fi ni. Saboda kaga za Kano da Zaria kenan. To amma ita abin da Kano gari na masoyanka abu ne ya motsa na kishi. Dama ne tun asalin da na taso waƙoƙi na faɗakarwa nake da yaban annabin. Dan ko lokacin ma'aiki sallallahu ba wai yabansa kawai ake zauna a ta yabansa ba, a'a, akan zauna ma a yi masa abu ya ce a zo a ba da raddi kuma a bayar. Kaga ya zama faɗakarwa kenan. Saka ina ba da ƙarfi wajen faɗakarwa. Saka duk irin wannan ƙwarin da muke mu shiga gari kaza, mu shiga gari kaza, sai na gano cewa Kano daban take. Ba inda ake ƙaunar manzon Allah kai tsaye irin jihar Kano. Kuma Allah ya lamunce mun naje umara, naje hajji, naje umara, naje hajji, ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Wato sai na gano a Saudiya ma in ka ce kai ba Kano ne, za a ce ya Muhammad, haka suke Laraba ma kace su duk wani ba Kano Muhammad suna sa, haka suke ɗaukar sa saboda ƙaunar manzon Allah. To wannan abubuwa na ganin yadda zaka farka, mu muna yawo za mu je wani garin ban in aka farka da garin Allah ya waye, banda zage zage ba abin da mu fara ji. Amma in dai kana Kano, kana bacci, kana kwance, in ka farka da farko ka fara jin kiran sallah, to cikin dare kafin kiran sallah ma za ka fara jin salatin manzon Allah, Allah sai koki da kaza da kaza. Sai ce Kano ya cancanci ta cire tutar da zan yi mata yabo. To tun ina ushaku, dan wannan waƙa tana cikin waƙoƙi na farko, tun ina ushaku ne waƙar Kano gari na masoya ne wajen.
Wani baiti da ake cewa ko sai ka din ka zo da watan maulidi sai ka ce ko a Kano aka
wata sai ka ce Kano aka haife ka. To kaga wannan duk maulidi da ake a duniya mun zagaya gwargwadon zagayawa, amma ba mu ga inda ake maulidi irin jihar Kano ba. Yanzu da ana yin maulidi 12 ga watan Rabi'u Awwal, a yi suna wato takuta haran 19 ga wata. To yanzu abin ya wuce haka, aka zo watan ake cinyewa anai. To abin ya ƙara wucewa, ya zama cewa sai a wata 2, wata 3. To yanzu fa ina jin ina kyautan akwai wani maulidi ma da yanzu maulidi ya wata 3 ya saka dawo ko ba. Amma yanzu haka nan ko gobe nan ko jibi na jin na da maulidi. Daga maulidi a Kano ya zama jiki. Eh, akwai masu yi ko da yaushe.
Gaskiya ne.
To wannan shine dalilin yi wa Kano waƙa gaskiya, kuma ta cancanta.
Gaskiya ne. To akan ji ka bambanta da sauran mawaƙan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fuskar wani yabon kawai yake, amma kai sai aka tsince ka wata ran kana yabo sai a ji kayi faɗakarwa. Kamar misali waƙan nan ta Kano, ita ma akwai wata ta Kanan ma ina jin ko?
Akwai sabuwar ta ne ta baya baya.
Yawwa, sannan akwai irin su waƙar kishiya.
Zama da kishiya.
Da kuma
aure, ibada da sauransu.
Ta aure da kuma wanda aka wa Aminu Ala.
Na'am.
Da kuma har ta siyasan ma ana taɓawa.
Gaskiya ne.
Menene ya janyo ake launanta yaban waƙoƙin kai zan ci?
To abubuwa ne suka zo mana da zamani, sai zan mawaƙan mu baya ba sa ɗaukan zamanin. Yanzu ba abin da nake kalla yanzu, kowa ya tashi a rayuwa. Yanzu kaga ce aka ce a ƙa'ida aikin haji, ce aka ce ka je sau ɗaya ma ka sauke farali. Da rago zai zama sunna ce, a wani abu ne dai ka yi shi na ƙarin nauyin mizani. Inda an kai sallah a masallatan nan guda biyu, to bambancin sa ya kai lada 1000 akan na kai a Kano ko wata jiha ƙasa ba nan wajen ba. To kana da kyau wannan. To duk da yana wannan, amma sha'irai sai suka ɗauka kowa in kai magana Madina zai ce Madina, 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 kowa Madina. Mutum ya je Madina, ya je Madina, amma maganar Madina yake. To an san ƙauna ce take kawowa. To amma waƙe yana buƙata a shiga masa da wani fanni fanni. Ne shi kansa kana yabo manzon Allah, a dinga ɗaukar ka kamar baka da halaƙar wayewa ta zamani. Misalin na baka zan baka shine yanzu in ka ga mawaƙi ya je yau ya tsaya a siyasa, ya tsaya yana halaka da wata 'yan siyasa, sai a ce masa in a ya ba annabi. Ballantana kai waƙa ka ce siyasa kaza, ai shikenan kai ba ma na manzon Allah ba ne a wajen mutane. Yana ɗaya ga cin abin sa na barin gwada mutane ne waƙa akan siyasa. Nake cewa siyasa fa nake cewa siyasa ba a ce kar mai siyasa ba, doka ba ta tauye yanci ba, kuma tashi mu karɓi yancin mu, ba za mu bi yan awar. To wannan ina ɗaya ga cin abin sa ne in ji mai sha'irai za su ce ne shin za su raba da annabi sau da ne wannan. To matsalar da take bayan wannan, wato malam Bilwan, abin da ke bayan ta shine za mu zo mu ba za mu shiga siyasa a idan mu ba, muna baya baya. In aka kafa siyasar, malamanmu da muke ji da su shehin nan, kar ka ɗauki Kadiriya, kar ka ɗauki Tijaniya, duk gaba ɗaya ana maka jin mu, su suke zuwa gidan gwamnati ana mu'amala da su.
Limaman wata duk suna wajen. In aka tashi za a yi rabon mukamai, shehinan namu ake rabawa muka ba su, an ce an ba kwamishina, an baka ciyaman, an baka na ciyaman na zakka, an baka ciyaman na kwamishina na alhazi na hukumar shari'a na, to duk sai su rarraba, sai ga yaran su suke ɗaukawa, sai 'ya'yan su suke rabawa. Mu sha'iran ba a kallon mu. Sa ƙarshe ba a yi da mu ba, kuma sai ka ga mun je mun faɗa a gaban ofishin ɗan siyasa. An wani mutum ɗaya ya ja mu, mun je muna ta yabo, muna waƙa yabo manzo Allah, yana jin daɗi, yana ɗauko kuɗin da ma ba ta halayya samu su ba yana liƙa mana. Me zai hana mu mu shiga harkar dan mu tsarkake abin da muke ganin ba daidai ba ne? So da gaskiyar magana, su sha'irai suna ɗaukan kansu gida da bari manta ba, Allah ya gara faya yayi yana daga cikin cusa mun wannan aqidar ta ce Malam Bashir ya kamata a yi siyasa. Rufa ya taɓa ce mun ya kamata in tsaya a ciyaman ɗin Gwale Local Government, da wasa da dariya na ce a ina yake cewa, nake cewa, yake ce mun wannan Rabi'u Usman Baba ya tsaya a Dala. Sai ya ce to hamman Bashir tashi na zaune, sai Allah ji kansa, sai ya ce Bashir, ya ce Bashir tashi ga a fage za ka tsaya mana. Sai waye wai ga ce to kai kuma fa ina ka tsaya? Ce a'a, ni kawai idan aka kowa ya ci to ina da ofis a ko'ina. Muka wasa da dariya. Saboda a wannan lokacin Rufa ya gina hango irin matsalar take cikin harkokin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba mu yadda mu zamananta da kanmu ba, yana kawo mana matsaloli. To yanzu haka muke daga nan mu tafi Jigawa wajen gwamnan Jigawa, mu tafi Kaduna laliban wane, mu tafi wajen sarakuna mu faɗi gara sarakuna iyayen ƙasa ne, amma mu tafi wajen wanda SA ne ma na gwamna, sai mu faɗi gabansa, wannan takardun da yake shi na makaranta ba ta kai takardun mu ba, amma ba za mu zamantar da kanmu ba. To gaskiya ni a ɓangaren waƙe, ta nan ɓangaren na zama na ɗau cewa in taɓa ko ina, idan na ga abin da ba daidai ba sai na yanzu kwanan na waƙa kan bakin uwa. Yaro ne ya zauna a bakin ofis ina ya zauna, mahaifiyarsa tana ta masa faɗa, tana ta masa faɗa, tana ta masa faɗa. Sai na ga yaron zuciya maki Allah Allah ke tashi ta bashi waje. Sai ne magana ta kai wannan wace ce da ce wasa ce, sannan na zage shi. Har na gwada kai ma duka, uwa tana cewa yayi kyau in bai bi duniya ba, in bai bi ba ya bi duniya. Na ce kai dan baka da mutunci uwarka ce. Yaro ne babban da girman sa. Kuma wallahi in baka sai yanzu yana ɗaya daga cikin masu yin kiɗa, su kiɗa wa mawaƙa na nanaye da sauran mawaƙa yawa na wasu musu kiɗa. Dan me zaka mahaifiyarka zaka zo kana ga mata maganganu irin wannan? To wannan abin sai ya ban sha'awa, na ce kai ya kamata in magana akan bakin uwa. Duk wani bakin uwa ya bi shi to wallahi ba zai gama da kyau. In kai mutum yana shaye-shaye a hanya, ya dan yana shiga bola yana kaza kaza, yawanci in ba shaye-shaye ba ne to bakin uwa ne. Kai shaye-shayen ma bakin uwa na kai mutum kan shaye-shayen. To abin da yasa na ji wannan, ina yin waƙoƙi kowanne kala ne, illolin shaye-shaye da matsalolinsu. Ina yin waƙoƙi akan zamantakewa aure, ina yin waƙoƙi akan cewa shi kansa ma sha'irin ya zama. Kuma ina baka shawara da kake neman wannan, ya kamata ka nemi waƙa ta zantuka. Akwai waƙa ta zantuka, ina cewa ina an shi, ina ce masa ina son yin zantuka, kusan an shi kenan. Ina ba da labarin kafuwar yabon manzon Allah a cikin waƙa har zuwa yanzu, amma a taƙaice na ba da saƙon, kuma saƙon ya isa. Na tabbatar ka wannan waƙa zaka ji irin abin da faɗa da kafuwar yabon manzon Allah a jihar Kano da makamantan Insha Allah.
Insha Allah. ‘Ya'ya 17 yanzu su ne suka biyo layin da aka biyo.
Sha'irai gaskiya.
Maza ne gaba ɗaya ko da mata?
Akwai mata a cikinsu, amma mazan sun fi yawa. Da ni gabaki ɗaya da na faɗa maka ƴaƴan nan mata na ce na mata a cikin nan ba su fi guda bakwai ba a cikin 10, a cikin 25 da na gaya maka, da ragowar maza ne. Insha Allah. Amin sun
A cikin sa akwai wanda ‘'yan manuniya ta nuna ake so ya zama shine halifa magaji, ko kuma kawai dai an ba abin a fage?
Akwai manuniyar mutane take nunawa. Ni kuma manuniya ta ban da ita don ban san yana ta kare. Dan kullum ba mu san shekarun namu kwashe a duniya ba, sun kare mana kenan. Waɗansu suka kira Faruku Halifa saboda ɗan ƙaramin yaro ne shi kaza kaza, ce masa a'a yana da gaba da shi, baya cikin jerin halifofin da zai na. Kuma asalin aka kalle shi za a ga shi ba waƙoƙi na yake ba, waƙoƙin kansa yake.
Da kansa yake?
Yawa, duk ana rubuta masa, yayyansa suna rubuta masa, ne ma lokacin da ka rubuta masa. Amma yana iya yin waƙa tun bai iya abaca da ko ABCD ba, balanta ya karanta, sai dai a gaya masa sai ya riƙe a kansa. Saboda haka shi tasa daban. Amma a cikinsu manyan da suke bi akwai Mahmud, wannan yana yin waƙoƙi na yanzu, har yanzu karatu yake, ya fara nisa a karatun. Saboda haka in kuma za a ɗauki halifiya sai a ce Ummul Khair ce, dan ita ta fara yin waƙoƙin tun kafin kowa ma ya fara gidan ta yi waƙoƙi na. Amma kaga ita na aure ta.